Littafi Milat Tamu, kashi na 5, rubutawa Anti Maimuna Munat, ‘'yar mutan Kazai ko Kazaure ne oho dai. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi, wanda kuka fi sani da Ɗan Hamza nake cewa. Barkanmu da sake saduwa a cikin littafin Milat Tamu ce kashi na 5. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, a littafi da ya gabata mun kwana ne inda da ce ikon Allah su Mahmud an ga wuri kenan, babu sararawa su hulbati manya. To, abin ya zo. Bayan kwana 2 ya sake ce mata ta shirya za su je unguwa, kamar wancan fitan haka wannan ɗin ma bai faɗa mata ba. Bata tashi sanin komai ba sai da ta ganta ƙofar gidan Anti Milat. Daɗi kamar zai kashe ta mara misaltuwa ta ji wadda ta kasa ɓoyewa har sai da ta rungume shi ta mishi godiya. Da sallama ta shige falon Anti Milat. Anti ta fito daga bedroom ɗinta tana amsa ta ce yau amarya ce ta yi mini zuwan bazata, sannu da zuwa. Hubbi zuwa ta yi ta rungume Anti Milat tare da cewa wallahi antinmu ne ma ban san nan zan zo ba, kawai dai ya ce mini zan raka shi unguwa ne. A'a to yayi kyau, ya sarkin nawa yana ƙofar gida cikin mota na bar shi. Haba da Allah zai ki mishi magana ya shigo mana mu gaisa. Dama abban yaran yana ciki ai kin ga sai su gaisa su san juna. Hubbi ta yi masa ta amsa mata da to gami da ficewa ƙofar gida. A tare suka shigo lokacin mijin Anti Milad ma ya fito falo, zama suka yi suka gaisa. Anti Milad ta kawo musu abin sha, daga nan suka shige hira. Anti Milad ta miƙe tsaye gami da kama hannun Hubbi ta ce zo mu je ciki, inda kawai suka wuce za su je su yi hiransu. Mu ma mu yi namu kawai yanzu. Mijinta ya dariya ce ku dai mata ba a raba ku da kuskus. Su ɗin ma dariya suka yi kawai suka wuce ciki. Allah sarki, wannan kenan farko daga cikin littafin Milat Tamu kashi na 5. To alhamdulillah ga mu cikin littafi na 5 ɗin. Mu ci gaba da labarin kawai dai. Anti Milad ne ta ja ta zuwa ɗaki ta zaunar da ita bakin gado, wardrobe ɗinta ta buɗe ta ciro wasu magunguna ta zo ta damƙa mata a hannu. Hubbi ta kalle su ta kalle Anti Milad ta ce anti wannan kuma fa. Hararen wasa ta yi mata ta ce kin ji ki sai ka ce baki san menene ba, dama dan ke na je na siyo su kuma ba za ko baki zo ba ina da niyyar kai miki. Hubbi ta maraire sai ta ce antin mu ne wallahi ki bar wannan maganin ba zan ƙara sha ba gaskiya, wallahi tsoron shan su nake ji, wahalan da nake sha ba kaɗan kaɗan ba a wajen shi. Ta yi magana game da sun koyar da kanta ƙasa, wai ita a dole tana jin kunya. Lallai ko Hubbi ba ki da wayo, to wallahi dole ki yi amfani da waɗannan maganin, don haka babu ruwana, kanki zaki gyara, wannan zancen banza ne, kanki zaki cutar, ki gwada dai. To shikenan antin mu na gode. Su Hulbati dama can ana so ne poloko ne kawai, ana fakewa ne kawai. Cikin handbag ɗinta ta sa magungunan, daga nan suka shiga hira. Mijin Anti Milad ne ya leko ya tare ya ce to ai sai ki ƙyale matar mutane, mijinta na jira. Dariya anti ta yi sannan suka tashi suka fita falo, sallama suka yi tare da godiya. Daga nan suka yi gidan su Hajiya ya kai ta, wato gidan su Smasha. Sun taɓa hira haɗi da sallama suka fice. Sister Smasha tana ce ma Hubbi tana nan zuwa jibi, ta amsa mata da to sai ta zo. Hakan kuwa ya ta zagayawa da ita har gidansu, har gidan Silima da Maimu inda suka je. Ta ji daɗi ba kaɗan kaɗan ba kuwa. Dama kuwa sun kwana 2 ba su haɗu ba. Bayan wata 2 da faruwar wannan yawace-yawacen nasu kuwa, Hubbi ne ke ta faman murƙususu a falo, ciwon ciki take ji mai tsanani, ga amai da take ji ta kasa yi kamar za ta yi kuka. Gidan babu kowa sai mai aiki da ta fita. Dama kuma Hamud baya ƙasar baki ɗaya, kwanan shi 2 da tafiya ƙasar Spain. Tana cikin wannan hali Maimu da Sister Smasha suka shigo gidan. Yanayin da take ciki ne yasa suka ƙariso da tashin hankali suna tambayar ta me ya same ta. Hubbi babu baki ta kasa magana sai cikinta da take musu nuni da shi. Lokacin ne suka fahimci cewa cikinta ne ke mata ciwo. Sister Smasha ta ce ina kiɗin motar ki, da hannu ta nuna musu bedroom ɗinta. Da sauri ta je ta ɗauko, dama yana nan. Da hannu ta ɗauko ta nuna musu kai, ta je ta ɗauko suka fice daga falo. Yar aikinta ta zo take tambayar su lafiya, suka ce ba ta jin daɗi, ta kula da gidan kafin su dawo. Baba mai gadi ma ke tambayar su lafiya, suka ba shi amsa da ba ta jin daɗi. Gate ya buɗe musu.
Sister Smashi take jan mota ta cilla ta a waje zuwa asibitin da ba wani nisa ne da su ba. Mintuna kaɗan ne ya kai su asibitin Malam Aminu Kano Teaching Hospital. Da sauri suka shige da ita ciki, taimakon gaggawa suka bata domin har ta fara zuban jini. Hawaye kawai suke yi sistan nata na tausayin yar uwan nasu Hubbi. Da kyar suka samu ta iya kiran mamanta ta faɗa mata. Ba a ɗauki lokaci ba ta iso asibitin. Cikin tashin hankali take tambayar su ina take. Sun shiga da ita ciki. Dokto ne ya fito, suka gaisa da maman, take faɗa mishi cewa ita ce mahaifiyar wacce aka kawo yanzu. Ya ce to mu je ofis. Bayani ya musu kan tana ɗauke da juna biyu, amma a gaskiya sai dai su yi haƙuri domin cikin ya zube sakamakon yunwan da ta zauna da shi tun take zauna da shi tun da cikin ba wani ƙwari ya yi ba, kuma ta zauna da yunwa tsawon lokaci. Watan shi 1 da sati 2 ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da mama take furtawa kenan. Su Maimu suka yi tsuru tsuru da ita da Smasha, sun rasa ma abin yi. Mama ta ce to doctor, yanzu za mu iya ganin ta? Me zai hana? Za mu iya, mu je mana. Ɗakin da take ciki suka shiga, inda take kwance da ƙare ruwa a hannunta, inda suka kalle ta. Ki je ki ɗauko mata wasu kaya tun da wannan sun ɓaci. To mama. Fita ta yi lokacin da ta tafi, kasancewar gudu ta yi yasa ta dawo da wuri. Wayar Smasha ne ta yi ƙara, tana dubawa ta ga Hamud ne, dama yana da nambobinsu. Ta kasa ɗauka sai da mama ta ce ba kiran ki ake ba ne, mijin sista ne yake kira, ban san me zan ce mishi ba. Ai ko dole a sanar da shi, maza ki ɗauka ki faɗa mishi inda muke. Ɗagawa ta yi da sallama. Bayan sun gaisa ne yake tambayar ta lafiya, yana kiran wayar Hubbi bata ɗauka ba. Cikin inda inda ta ce eh da wallahi muna asibiti ne, bata ji daɗi ba, wayar kuma mun manta ta a gida. Cikin wani irin yanayin murya da ƙara zai ya ce what, me ya same ta, ina take, bani ita. Kai haƙuri, ta samu bacci. Cikin tashin hankali ya ce ki kai ma dokton da ya mata aikin waya mu yi magana. Take ta kai ma doktor waya, ta ce mishi mijinta ne yake son magana da kai. Doktor ya amshi waya tare da karawa a kunne. Gaisawa suka yi, Hamud ke tambayar shi meye matsalar matar shi. Bayani da sosai doctor ya mishi yadda zai fahimta, yana jin yanayin shi cikin tashin hankali. Doctor, me ya haddasa mata zubewan cikin kuma? Hamud ya tambaye shi. To a gaskiya ba wani abu ne ya haddasa ba, sai dai zama da yunwa. Ka san cikin bai yi ƙwari ba, wannan shine kawai. Ok doctor, na gode. A bata duk kulawan da ya dace da Allah, kar ka damu insha Allah. Amma dai a daina barinta babu abin da ya kamata, kuma a daina barinta ita kaɗai haka. Allah ya bada ‘ya'ya masu albarka. Ya amsa da amin, suka yi sallama, ya maida ma Sisters Masha wayar ta, dama tana bashi wayar ta koma ɗakin su da suke. Shi kuwa Hamud yana ajiye wayar ya shiga tunani, dama ta daina, dama tana da ciki ne kai, amma bata sanar min ba. Ran shi ya ɓaci ba kaɗan ba. Nan da one week zai koma, amma ba zai taɓa yiwuwa ba yau yau ɗin nan zai koma, hankalin shi ba a kwance yake ba. Ran maza ya ɓaci kenan. Sai da yamma suka koma gida, jikinta dai babu laifi da sauƙi. Su Maimune suke mata girki, mamako suna zuwa ta wuce gida. Kiran sallar magariba Hamud ya shigo gida. A bakin falo ya sallama, lokacin Hubbi ta shiga wanka, su Masha ne kawai a falon ɗin. Yana shigowa ko sun yi mamakin ganin shi matuƙa, don bai faɗa musu zai zo yau ba. Ƙarisowa ya ciki da sauri, Smasha sai ta tashi ta amshi jakar hannun shi, sannu da zuwa suka mishi, ya amsa musu da ‘yar fara'a kaɗan wadda baya so su gane halin da yake ciki. Gaisawa suka yi sosai ya wuce ɗakin shi. Zuwa suka yi suka sallama da Hubbi cewar za su wuce tun da mijinta ya dawo. Ta yi mamaki, shi da ya ce maybe sai ya yi sati 2 a can, shine ya dawo yau. Lallai dama ta gama wanka kenan, ta shafa mai ta fito. Ba tare da ta tsaya ba, su ma ba su tsaya cin abincin da suka yi batun da angonta ya zo. Bayan tafiyar su ne Hamud ya nufi ɗakin, wai ta nufi ɗakin Hamud. Jikinta babu ƙwari saboda ba ta jin daɗi, inda ya shiga wanka ta zauna gefen gado tana jiran fitowar shi. Ya ɗauki lokaci kan ya fito ɗaure da tawul, kana ganin shi ka san yana cikin wani yanayi. Bai mata magana ba, ya zo gama abin da zai ya zo inda take ya zauna kusa da ita. Zai ta yi kawai ya ce ya jikin naki? Dagowa ta yi ta ce mishi da sauƙi. Nan kuwa ta ga fuskan shi babu fara'a bare walwala, kanta na ƙasa. Ta shiga wasa da hannunta. Ba zato ba tsammani kawai ta tsinkayi tambayar da ya mata. Dama kina har kina gidana za ki rasa abincin da za ki ci?
Wadda har yunwa za ta sa cikin da ke jikinki ya zube? Me kika rasa a gidan nan? Girgiza kai ta ce, ka yi haƙuri don Allah. Ya sake cewa, me yasa baki faɗa min kina da ciki ba? Cikin tsoro har ta fara hawaye, cikin muryar kuka ta ce, ni ma ban san ina da ciki ba. Kawai dai na ji bana buƙatar cin abinci ne, ko warin shi na ji yana tayar min da zuciya. Jawo ta ya fara mata magana cikin nutsuwa da hankali. Idan na ce miki ina cikin jin daɗi, na miki ƙarya a rayuwa. Maganar gaskiya ban ji daɗin faruwar haka ba. Abin da ya sa na dawo yau kenan. Iyayena ne kaɗai suka haifa, su ma suka rasu. Kin san da hakan. Ina matuƙar son na ga na samu ‘'ya'ya da yawa, don haka ki mini bayanin da ya kamata. Ki bani yara masu yawa. Idan ba za ki iya ba, ki sanar da ni. Ya mata magana cikin wani irin murya, ita kuwa ta yi lamo a jikin shi sai kuka take ƙasa ƙasa, ba don komai ba sai ta sayin da ya mugun bata. Rarrashin ta ya fara yi, a zaton shi maganar da ya ne ya sa ta kuka. A hankali ya ce, I'm sorry dear, ban yi miki faɗa don in ɓata miki rai ba, ki yi haƙuri. Ƙara shigewa jikin shi ta yi ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ka daina bani haƙuri, ba ka min komai ba. Murmushi ya yi, ya ce ke, ya ce mata, to shikenan, tashi mu je falo, bari in samo mana abin da za mu ci. Su sista sun yi girki ai. To mun gode, suna falo na bar su ai. A'a, sun tafi gida. Dan me, ko sun ganni ne? Eh, tun da ka zo suka ce za su tafi. To shikenan. Yana riƙe da ita suka fice zuwa wurin din. Washe gari yan wajen aikin su bi suka zo ganin ta, har da baban su, wai babban su, wato abokin Hamud Ahmad kenan, inda momin su Masha da Anti Milad kusan a tare suka zo gidan din. Suna tafiya su Anti Zubaida da Hafsat suka zo su din ma. Bayan isha'i suka tafi gida. Bayan wasu kwanaki Hubbi ta warware, ta samu lafiya kamar bata yi ciwo ba. Wajen aikin su mahaogan ya ce ta huta ta kafin ta koma. Kaji yar gata. A zaune take a falo da ita da Hamud, kanta yana bisa ƙirjin shi, suna hira, suna kallon TV da hira. Ya shafi fuskanta ya ce, yau dai ya kamata a tausaya mini tunda dai kin warke. Tashi zaune ta yi cike da zolaya ta ce, ni fa gaskiya ban warke ba sai nan da wata ɗaya. Ya zaro ido ya ce, kai kai kai, kina son rasa hankali na kenan. Dariya ta yi ta tashi za ta gudu, ya danko ta, ta dawo baya, ta fado jikin shi ya matse ta har sai da ta yi yar ƙara, sannan ya ce, wato abin har da zolaya, to bari zan kama ki ai, za ki yi bayani. Ya haƙuri, ni wasa nake maka. Na ƙi, ba zan haƙura ba. Wayo ko? A'a fa Hubbi. Ta faɗi haka haɗe da turo baki. Hannunta ya ɗauke ya haɗa bakin soje ɗaya. Ganin zai fita hayyacin shi ne yasa ta tashi sai gami da kama hannunta suka fice, suka yi ɗaki suka bar falo. Shirin kwanciya suka yi, Hubbi da tsokana sai kawai ta ja blanket ta rubu don jan magana. Bata aune ba ta ji hannun mutum jikinta, ashe lallaɓawa ya zura hannun shi cikin blanket ɗin. Ba shiri ta zille tana neman fita, shi ma kawai ya yi ciki ya hana ta sakat. Matse ta yi tare da cewarwa na kama. Suhul bata sarkin tsoro, ga tsoro ga jan faɗa. Haƙuri ta fara bashi, sai kuma ya ce bai san wannan zancen ba sai ta biya bashin da ta ci. Nan ya fara shigar shafa ta, ita ma tana maida mishi da martani. Zuwa yanzu Suhul bata an daina wannan kunya, sai dai ɗaukan darasin Hamud kawai take yi, da yadda yake shi ɗin ma ƙarshe ne wajen koyar da ita darussa. Babu abin da suke ji, babu abin da kake ji sai dai kawai nishin da ke tashi a tsakaninsu. Sun shiga duniyar ma'aurata, duniyar maji daɗi. Allah da ya rufe asiri, Allah ya mana tsari da mugun gani mugun ji. Wasa ya yi wasa dai, abu ya yi nisa, kowanne daga cikinsu sai nishi kawai yake. A kunne ya fara raɗa mata cewa, Allah bani kyautar bebi a wannan dare. Daga haka ta ji ya yi addu'ar saduwa da iyali, ya tsunduma cikin kogin ni'imatul hulbati. A wannan kwanakin kuwa Anti Milat ta yi mata ‘yan gyare-gyare. Hamud kusan zaucewa ya saboda tsananin daɗin da yake ji a tare da ita da ni'iman da yake sha. Sai ka ce yau ya fara saninta matsayinta na ‘ya mace. Ita ma Hubbi da yake ta samu da yawa, bata nuna gajiyawarta ba, sai ma ƙara taimaka mishi da take yi, tana ƙara bankaro masa ƙirjin, yana ta ƙara lilo a cikin. Alhamdulillah, cikin littafin Milat tamu sai kashi na 5, wanda kuma shine littafi na ƙarshe da yardan Allah a wannan labari mai taken Milat tamu ce na Khadijat Muhammad, wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari takaitacce, wadda ya samu rubutowa daga Anti Maimuna Munat.
Sosai da sosai suka faranta ran junansu a wannan daren. Hubbi ta yi ƙoƙarin ganin mijinta ya gamsu 100% kafin ma su samu nutsuwa. Bayan komai ya lafa suka yi wanka, Hamud yana rungume da ita suka yi bacci cikin jin daɗin yanayin da suke, masoya kenan. Hamud an ji zuma, da asuba ma sai da ya ƙara kwasan gara wajen princess ɗin shi kafin ma su yi wanka sai tafi masallaci. Bayan wasu kwanaki, ganin ta warke ne yasa ya yi tafiya ƙasar waje, sati ɗaya kawai zai yi, a cewar shi ba zai iya missing ɗinta da yawa ba. Bayan wata ɗaya, Smasha an samu miji, an sa aure nan da wata 3. Hubbi kuwa ta yi ciwo, ciwo ne ba kaɗan ba, laulayi take mai zafin nan, duk abin da ta ci sai ta amayar da shi. Ta rame, ba ta iya cin komai yanzu don kar ta yi amai. Hamud ya shiga damuwa sosai na rashin lafiyar princess ɗin shi. Ita ɗin ma da aka ce musu juna biyu ne gare ta, an san inda ciwon nata ya dosa. Ya daina fita ko ina, harkokin shi ma a hannun abokin shi ya damƙa, ya ce matar shi sai ta ji sauƙi zai ci gaba da fita. Smasha da Maimu kusan kullum suna zarya a gidan Hubbi, haka Anti Milad ma tana zuwa. Allah sarki, abin da ya sai a hankali, yadda ya zo musu ɗin ne shi kenan. Alhamdulillah dai jiki ya ƙara sauƙi sosai. Masha Allah. A haka Hubbi ta ci gaba da laulayin ciki zuwa wani lokaci, sannan ta samu sauƙin abin. Ba ita ba, hatta Hamud ya rame saboda rashin lafiyanta. Cikin Hubbi na shiga wata 2 yanzu, ba bikin Smasha sai karatowa yake, suna shirye-shirye. Wata rana da daddare suna kwance bayan sun jiyar da junansu daɗi, Hubbi ta kalle Hamud ta kira sunan shi tana mai shafa ƙirjin shi ta ce, "Darling, ina jinki, ko bai isa ba ne in ƙara ne?" Murmushi ta yi tare da limshe idanunta ta ce, "Ni fa ban ce ba, don ni kan gaskiya na gaji. Kin gani kuma ban gaji ba gaskiya, kin san ƙara'i nake yi lokacin baki da lafiyan nan, don haka a ƙyale ni na ƙara gaisawa da bebi na." Za ta yi magana ya hana ta sakamakon bakinsu da ya haɗa waje guda. Tsotsar bakin ta yi yayin da hannun shi da yake kan breast ɗinta yana shagalin shi da shi. Bakin shi ya zare zuwa kan kunnen ta ya ce, "Idan na gama za ki faɗa min abin da kike son cewa." Lub ta ƙara yi, lub kake ji Hulbati, an yi ana karɓan saƙonnin miji, ashe dama ana so da ake kaiwa kasuwa. Allah ya shirya min ke lollipop. Hubbi fa an yi nisa wajen karɓan saƙo, don har wani limshe ido take da buɗewa saboda jin daɗin abin nan na saƙon Hamud da ke shiganta. Wani lokacin kuma idan ya samu lalubewa kawai yake yi, shi kenan dai. Ajiyar zuciya yake saukewa lokaci-lokaci dukansu sakamakon jonewa da junansu da suka yi. Hubbi har ƙara gyara mishi take yanda zai ji daɗin isar da saƙon shi har inda yake buƙata, ita kuma sai nishin daɗi take tana karɓan madararta. Kai, Hamud dai na ƙarshe ne. Sun jima suna faranta ran junansu, sakamakon hakan dai suka haƙura. Duk da haka Hamud dai ya ce bai kai bai ƙi su kwana suna yi ba. Good, jarababbu kenan, haba da Allah. Nan kuwa ai Hulbati ta buge min baki wai ina ruwa na, tana son abinta. Tabɗi, haka kika zamo ne. Da safe suna breakfast ta kalle shi ta ce, "Darling." Ɗago idanun shi masu rikitar da 'yan mata ce, "Ya dai princess, bakinki kamar da magana?" A ranta tana addu'ar Allah sa dai ya amince da abin da za ta faɗa mishi. Sai da ta ɗan yi shagwaɓa sannan ta ce, "Bikin Sisters Masha ne ya kusa." "Na sani ai, na sani mana, ba zan manta ba ai, auren sistan mu guda. To ka san dai ba a nan mijin yake da zama ba, a Kaduna za a kai ta, shine na ce ina son nema na mata rakiya." Tunda ta fara magana dama ya san inda ta dosa kenan. Kallon ta yake har ta gama, ya nisa ya ce, "My dear, ashe dai har yanzu baki wayo ba." Da sauri ta kalle shi ya ce, "Saboda Allah, a halin yanzu in an ce ki je Kaduna rakiyar amarya sai ki je?" Marere cewa ta yi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka hana ni, please darling." Girgiza kan shi ya ce, "Gaskiya ba za ki je ba, gaskiya kenan, ba za ki wahalar min da kanki wajen magiya ba, dan ba za ki je ba." Tana jin abin da ya faɗa ta fashe da kuka ta yi ɗakinta. A kwance ya same ta sai kuka take. Isowa bakin gadon yayi ya zauna da ya. "Dan na ce ba za ki je ba ne kike wannan kukan? Ba ki ganin halin da kike ciki ne?" Banza ta yi da shi dan haushin da ya bata. Ta ya zai ce ba za ta yi rakiyar amarya ba bikin sistan ta guda? Hannu ya sa ya tashe ta a zaune, sai shekar kuka take. Ya ce da ya kenan ban isa in hana ki abu ba ko ki daina? Ashe ba ni da wannan matsayin kenan. Na gode. Ina matsayin mijinki ban isa in ce ki bar abu ki bari ba kenan? Ba ni da wannan matsayin a gare ki?
Na gode. Yana gama maganan ya tashi ya fice daga ɗakin. Bayan ya bar ɗakin tana kallon shi ya fita, sai kuma ta ji babu daɗi a ranta, bata kyauta wa mijinta ba, da alama ya yi fushi. Ta rushe da kuka tana nan a kwance har wani lokaci wayanta ta yi ringin, hannu ta miƙa a hankali ta ɗauka, sunan Anti Milat ta gani. Ɗagawa ta yi da sallama, murya a shaƙi ta ce, "Antinmu ya?" Anti Milat ta katse ta game da cewa, "Kin bani kunya wallahi, kin bani kunya. Wato duk irin nasiha da gargaɗin da nake miki a banza da keke ba ki jin magana, yarinya ce mai taurin kai ko? Wallahi ki kiyaye ni. A kullum ina gaya miki ki daina ɓata wa mijinki rai, ashe ban yi zaton nasihan da nake miki duk a banza ta bayan kunnen keke wucewa ba." Jikinta ya matuƙar sanyi ta ce, "Anti, me na yi kuma?" "Au, baki ma san abin da kika yi ba ko? Yayi kyau. Mijinki ya zo har nan gidan ya sami da maganar wai dan ya hana ki zuwa rakiyar amarya shine kike kuka, saboda bai isa ya baki umarni ki bi ba. Ki haƙuri antinmu." Nan anti ta balbale ta da masifa ba kaɗan ba. Gabaki ɗaya ce, "Zan zo gidan kuma in same ki." Karfe 11:30 anti ta iso, a lokacin kuwa tana kicin. Da sallama Anti Milat ta zo falon, da sauri ta zo tana murnan ganinta. "Sannu da zuwa antinmu, na ji daɗin ganinki." "Yauwa sannu, ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Babu ruwana da ke wallahi, kin bani matuƙar mamaki da hankalinki da iliminki da wayonki. Ki haƙuri mana ki zauna tukunna anti." Zama Anti Milat ta yi nan ta kawo mata ruwa da jus ta sha, bayan ta kurɓa ne ta ce, "A gaskiya sai ba kaɗan kaɗan ba, kin bani kunya a wajen mijinki. Wai a ce kamar ki ki zauna kina kuka dan kawai mijinki ya hana ki zuwa Kaduna. Shin mijinki bai isa bane ya baki umarnin koya?" Hubbi tab idanunta ya ciko da ƙwalla ta ce, "Ba haka bane Anti Milat, wallahi na ji ne raina ya ɓaci da ya hana ni zuwa, a ce bikin sista na guda ban je rakiya ba." Anti Milat ta shiga mata nasiha game da cewa, "To sannu, kin ji ko uwar miji? To bara ki ji in gaya miki. Ki gode wa Allah da ya baki mijinki wadda yake son ki, yake ƙaunar ki, yake nuna miki so. Kin san samun miji irin wannan a wannan zamanin sai an tona. Don haka ya miki duk abin da ya kamata, akan me ba za ki yi abin da yake so ba ki? Ki haƙuri anti, ba zan ƙara ba." "Ba ni za ki ba wa haƙuri ba, mijinki za ki ba wa. Kin san koyan da ya je min a ɗazu ya birkice, kina can kina kuka dan ya ce ba za ki je Kaduna ba. Ya ce shi fa dan kawai cikin da ke jikinki ne yasa ya hana ki, ba wai wani abu ba. Ki a hankali, mijinki na son ki, yanda mata suke rububi a kan shi suke son shi. Ko kallo ba su ishe shi ba saboda yana da ke. Idan kika yi gangancin da wata ta zo, insha Allahu zan ba shi haƙuri, ni ma na san ban kyauta ba." "Ya yi kyau, kin san me ko? To kin yi wa kanki." Dafe ƙirji Hubbi ta ce, "Ki haƙuri anti, dan Allah ki haƙuri, ki sa baki, ki bar maganan kishiyan nan kuma da kike yi dan Allah." Nan suka sa dariya, daga haka suka shige hira har lokacin sallan azahar ta suka gabatar, ta fito musu da abinci suka ci. Daga nan kuwa anti ta ce za ta koma don ta bar yara a wajen yar aiki. Rakiya ta yi mata har bakin gate. Anti Mila ta juyo ta ce, "Kin ga zan manta, jibi akwai mitin." "To Allah ya nuna mana, amin." Daga nan suka yi sallama, Hubbi ta koma. Dab da shiga falo ta ga motar Hamud ya yi hon ya shigo. Mai gadi ya buɗe mishi kafin ma ya faka, ta dako zuwa inda ya ajiye mota a sai har ya gama fakin ya fito. Ta ya fito kallonta ya kawai, ta yi murmushi mai sanyaya zuciya game da amsar jakar hannun shi, "Sannu da zuwa mijina." "Sannu princess." To ku ji sabon salo wajen hulbati, har da cewa mijina, wato an ji maganar kishiya, yanzu ya zama mijinta. Jerawa suka yi zuwa falo, suna shiga ta yi mishi rakiya ɗakin shi, ya je ya wanka. Bayan ya shirya, inda ya fito ya shige toilet, ta sa kaya, ta fito mishi da turaruka masu kyau. Bai jima bai fito ɗaure da tawul, ya gama feshe jikin shi da turaruka ya shirya. Kai tsaye dining suka wuce, ta zuba mishi abinci. Kunya ya riga ya gama cika ta, ita ma ta zuba mishi, yana ce kallon shi kawai take, shi ɗin ma ita yake kallo. Ya ce, "Ya haka, ba za ki ci ba ne?" "A'a, mun ci abinci da Anti Milad, yanzu kuma ta tafi. Ko kun haɗu ne?" "No, ba mu haɗu ba." "Ya yi kyau, ta kyauta mini tunda har na ga canji." Ya yi magana yana kashe mata ido. Shagwabewa ta ita ce, "Shikenan, wato ka je ka haɗa ni da ita. Kawai dai cewa ne ta zo ta yi miki nasiha, ta yi wa matata faɗa, ta rikice. Na ji. Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah. Na ɓata maka rai, ba zan ƙara ba insha Allahu. Kuma yanzu ne na fahimci abin da ya sa ka hana ni. Babu komai, ki daina ɓata ranki, ni baki min komai ba. Abin da bana so kawai shine gardama.
Ba na son ganin kukanki kuma kar in sake ji. Shikenan, daga yau ba zan ƙara ba. Shikenan my sweet wife, I love you so much. Love you too, my one. Daga haka aka ci abinci har ya gama, tana kallon shi, a ranta tana cewa, na yi dacen miji wallahi, kullum sai ƙara kyau yake yi. Allah ya makantar da matan da za su kalli mijina. Ku ji mugunta don Allah a wajen Hulbati. Taɓe. Bayan ya gama ne suka yi ɗaki suka faranta wa junan su rai, sai da komai ya lafa ya shafi ƙasan marar ta ce, "Baby fa ya ce bai gama gaisawa da daɗin shi ba." Kanta ta ɗora a ƙirjin shi, hannun shi na kan nononta ta. Maman baby kuma ta gaji, kaga time ɗin sallah ya gabato, don haka saura kaɗan ka tashi. Ai kuwa matuƙar hannunki yana yawo a jikina, wallahi za ki samu koma ruwa. Jin abin da ya ce ne ya sa ta tashi da sauri ta sauko daga gadon baki ɗaya, ya jawo ta. A kunnenta ya ce, "Oho, ko ban hana ki irin wannan, ni kan ban hana ki irin wannan tashin ba ne, kin manta da bebin ne?" Wayyo Allah da zafi darling, sorry, ba zan sake ba. A tare suka shige toilet suka yi wankan su suka ɗauro alwala. Hamud ya zo a nan ɗakin ya za su suka yi sallah. Tunda suka yi gama suka sake cin abinci. Ƙarfe 5 wani abokin shi ya kira shi ya ce su haɗu, ba dan ya so ba ya fita, bai so ya nisa da princess ɗin shi ba. Sai bayan magariba ya dawo. A lokacin tuni Hubbi ta sallami kowa da kowa na yan aiki, ta buɗe gida da ƙamshi. Wanka Hamud ya yi sannan suka ci abinci. Sallar isha ma a gida suka yi shi, ya koma ɗaki. Amma Hubbi sai da ta sulale ta je ta sake wata kwalliyar ta na daban na kwanciya. Doguwar riga ta saka fara ta shafe jikinta da turaren humra, ta feshe ko'ina da ƙamshin da ta san yana so masu ciki manya. Dawowa ta yi ɗakin shi, yana nan kwance cikin blanket ya kunna TV yana kallo. Ta zo ta hau gadon ta haye ita ɗin ma ciki. Jawo ta yi jikin shi suna kallo, hannun shi yana wasa da wani shashin jikinta. Hannun shi ta kama sannan ta ce, "Kai darling, baka gajiya ne?" Murmushi ya ce, "Da mai?" Sai kawai ta ƙyale zancen ya ɗaura daga inda ya tsaya. Muryar ta a kasalance ta ce, "Darling." "Na'am princess, ya aka yi?" Na ce, "Jibi insha Allah za mu yi meeting gidan Aunty Milat." "Meeting na me?" "Kai darling, ka manta ne? Meeting akan bikin Sister Smasha mana. Lokacin namu ma ai mun yi, a can muke haɗuwa." "To Allah ya kai mu, ba matsala." Cike da murna ta rungume shi, "Na gode mijina." "Ban san godiyan nan, a ƙyale ni in ji daɗi, kar a katse mini." Murmushi ta yi ta mai da dubanta ga TV, shi kuma hannun shi cikin rigar ta ya ci gaba da wasa da breast ɗinta wadda suka ciko suka yi bulbul da su kamar mai. Yana cikin wasa ya ji yana neman wucewa. Hubbi ta ji ana shirin cire mata riga ta ce, "Darling, me kake ne wai kam?" Muryar shi a dashe ya ce, "Aikin lada za mu yi." "Ayya, ɗazu fa kai aikin lada ba kaɗan ba. An jima ma za ka yi, gobe ma za ka yi." Nan ya sa remote ya kashe TV da wutan ɗakin ɗin. Daga nan kuwa aka shiga aikin ladan kamar yadda ya faɗa. Sisters Masha, Lima, Maimu da kuma Hubbi sun hallara gidan Aunty Milat, sun tattauna akan yadda biki zai kasance da kuma ankon da za su yi da sauransu. A nan suka wuni suna hira irin ta aminan juna, rabuwarsu kamar ba za su rabu ba. Rayuwarsu gwanin sha'awa, babu cin dunduniya bare ƙyashi ko hasada tsakaninsu. Duk inda ɗan uwansu ya samu za su haɗu su yi murna a tare, zaman amana kenan. Lokacin da biki ya ƙarato, an kawo lefe da komai da duk abin buƙata. Anti Milat da yake ita ce mai gyaran amarya, komai da komai good. Gida ya katame da shirye-shiryen biki, yan uwa na nesa da na kusa sun zo. Amarya Smasha ta yi fresh da ita. Sati ɗaya ɗaurin aure angonta ya zo ganin ta ranar ba ƙarya, sai dai kam dai abin sai shiru. A rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji Hausawa. Yau take ranar ɗaurin aure, an yi komai gidan su Smasha. Ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren Smasha, wato Hauwa'u, da angonta Aliyu. Masha Allah, biki an yi shi lafiya, muna fatan Allah ba da zaman lafiya da haƙuri da juna. Washe gari suka ɗaga kai amarya Kaduna, inda Hubbi ce kaɗai bata je ba, duk saura sun hallara. Bayan wasu watanni Hubbi ta santalo ‘ya'yanta guda uku duka maza. Tabarakallah, masha Allah, ku zo ku ga murna a wurin Hamud ba kaɗan ba. Kyautar da ya mata ma ba kaɗan ba. Likitan kanshi da ya karɓi haihuwa ya yi kyauta, ya samu kyautan da ya zarta tunanin shi. Ranar suna da ta zagayo aka saka ma yara sunan Junaidu da Jawad da kuma Jubair. Inda ta ci gaba da wankanta gidan mijinta, don Hamud ya ce babu inda za ta je. Daga nan ko sabuwar kulawa da aka samu, wata tsohuwa ke kula da ita.
Har aka gama wanka nan ta yi zamanta, ta taimaka wa Hubbi da renon yara. Haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya cikin farin ciki da ƙaunar juna. A ɓangaren aminan junan ma haka yake, duk da Masha ba ta garin Kano, amma suna tare a waya. Alhamdulillah ala kulli halin, haka ake so da amintar ƙwarai. Tammad bihamdillah. Nan na kawo ƙarshen wannan labari. Alhamdulillah, Allah abin godiya, na gode maka da ka bani iko da dama ka ara min lokaci na kawo ƙarshen wannan littafi na Wasu Aminan Juna. Abin da nake so ku fahimta a nan, kun ga yadda zaman amana da aminci yake kenan. Har kullum ƙara son juna suke yi, tamkar uwa ɗaya ce ta haife su. Milat tamu, lallai ke ɗin tamu ce har abada, muna tare. Allah dai ya shiga tsakaninmu da mahasada da maƙiya. Amin summa amin. Allah ya bar wannan zumunci da ke tsakani, ya kuma ƙara haɗa kanmu har gidan aljanna. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a wani littafi na gaba mai zuwa nan ba da jimawa ba.